Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Sheikh Bashir.
Na'am.
A Sheikh Bashir Lawan ne ko?
Eh, shi.
A sunana Musa Yusuf, ana ce mun Asadus Sunnah daga Kaduna.
Wala Asadus Sunnah, ya gida?
Ya binni?
Alhamdulillah.
Akwai wani ɗan uwa ɗan Shi'a ne, yana ce masa Isa daga Gombe.
Isa, Isa.
Eh.
To dai bismillah da Isa.
Kamar na ga yanayin kukan waya taka, kamar ma baka Najeriya ne ko?
A, ina ƙasar.
Ok, kana ƙasan ne?
Eh, ina nan.
To da na shiga Gombe ranan satin nan da ya wuce.
Na'am.
To sai ya zo muka tattauna da shi, ya min wasu tambayoyi haka.
Na'am.
To wallahu a'lam, ban sani ba, ɗayan biyu, in ma dai ya zamanto a wajen ku suke ji, ko kuma a ina ganin tsabar overconfidence ne da suke da shi a kanku.
Na'am.
Cewa mu ɗaliban sunna ba ma iya tattaunawa da malaman Shi'a. Dan an ce ka sha wa Malam Kabiru Gombe ta haddi cewa idan ya isa ya zo ku tattauna da shi.
Haka ne.
Haka ne?
Na aika mai da shi.
To har muka ɗauko magana da shi cewa yanzu wani kallo nake musu, musulmi ne ko ba musulmi ba ne, nace masa mushkila ba a gurin mu take ba. Mushkila tana gurin Shi'a ne. Ya ce min mai mushkilan? Na ce masa saboda sun ƙara wani abu a rukuni na imani da kuma rukuni na musulunci, wanda su ne suke kallon kuma duk wanda bai yarda da wannan abun ba ba musulmi ba ne. Alagata malam, haka ne?
A'a, ba wani abu da muka ƙara.
Yawwa. A malam, abin da ya zo cikin kitabun da'im cikin Usulul Kafi da kuka kawo cewa buniyal islamu ala khamsin, a wata ruwayan wacce ta zo bayan wannan, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai sallah, sai zakka, sai azumi, sai aikin hajji, sannan sai alwulaya. Malam, haka yake cikin Usulul Kafi ko ba haka yake ba?
Bambancin mu da ku
Eh?
Bambancin mu da ku shine mu ba ma karɓan addini a cikin littattafai.
Ba kwa karɓa?
Ba ma karɓa, wato Usulul Kafi ba masala aqidar Shi'a.
Saboda me?
Saboda akwai ruwayoyin da sun inganta a wajen wasu malaman, wasu kuma ba su inganta su.
Da dama ai na sani cewa makarantar Shi'a yanzu ta kasu gida biyu, akwai usuliya, akwai ikhbariya. Sai dai ban sani ba, kai kana wani ɓangare ne?
Muna cikin usul.
Kana cikin usuliya?
Cikin waɗanda muka yi imani da marja'iya.
Shine nace kana cikin ɓangaren usuliya, wanda kuma kuna kallon ɓangaren ikhbariya da wani matsayi.
Wato wannan bahasi ne wanda yake shi din ma ba dole ba ne yanzu ya zama ka iya fahimta.
To a yanzu littafin Asalin Shi'a wa Usuliha na Ala Kashiful Gida'i.
Me ma'anar wilaya kai a wajenka? Me kake fassara?
A'a, ni ba zan fassara ta da ma'ana ta ba, sai dai da ma'anarku.
Eh?
Da ma'anarku.
A to ma'anar mu shine imani da manzo. Wilaya cikamakin fahimtar manzon Allah ne.
To a gurinku da imamanci wilayan.
To imamanci ɗin nan ko ka sani, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yana kiran shi cewa rukuni ne shi ma jiko imamanci a cikin addini.
A rukuni?
Kwarai da gaske.
Alaga ta malam, akwai bambanci abu a ce masa rukuni da wajibi.
Eh.
Akwai bambanci.
Maganar rukuni, yadda ka san wannan yana ɗaya daga cikin jigajigai ishtihari ne na malamai.
Za ka iya karanto min nassin da inda Ibn Taymiyyah ya ce imama rukuni ce a addini, wanda bai yadda da ita ba in ya je lahira dan wuta ne sai ya dawwama?
To ai ya faɗi ma da wannan.
To karan faddal.
Bambancin shine wannan tattaunawa yanzu da kake yi, kana nufin kana mukawala da ni ne?
A ai maganan ne in kana ganin cewa ka shirya, amma dai ni abin da na sani ittifaqan.
Bari ka ji alaga ta malam.
Asadu sunna tsaya.
Alaga ta malam.
Tsaya ka ji.
To na tsaya.
Magana dangane da abin da ya shafi addini. Fahimta ta addini ba abu ne wanda yake wasa ko harka irin na 'yan kankan siyasa ba. Sai da yake da alaka da shiga aljanna ko wuta, wanda kuma ya haƙƙi ne akan kowane wanda yake bin addinin nan. Ba wai magana ce da ake yin ta burbur ba. Da gaske kana son mu tattauna ne akan abu da ya shafi tattaunawa, to mu a wajen mu tattaunawa tana buƙatar tsari akan me za a tattauna, maudu'i, saboda ai ba mu ba mala'iku bane kuma ba annabawa bane. Duk wanda muke dogaro da su a littattafai ne.
Haka ne.
Ka'ida ta farko dai so nake in ce maka ba za ka yi ilzamin dan shi'a da kawai duk abin da yake cikin usulul kafi ba.
Haka ne.
Babu wani littafi mu a wajen mu da muka ce ingantacce.
A wajen ka ba ku ƴan usuliya ba, amma su ikbariya sun ce duk abin da ke ciki ya inganta. Sannan Albahabudi da ya zo ya wato Sahihul Kafi, halwaya sama da 16,000 ta koma 4,000 da wani abu. Ai na ga yadda malamai suka yi masa ca, suka diran masa. Saboda haka kuma ‘yan ikbariya suna ganin ‘yan usuliya kafire ne, ‘yan usuliya suna ganin ‘yan ikbariya kafire ne. Ɗaya kenan. Wannan matsalar imamancin fa yanzu Ni'imatullahi Aljazairi a wajen ku yana makarantar ikbariya ne ko usuliya?
Al'asadi suna ba da haka yake.
Akaramakan lahu. Eh?
Ba da haka ake tattauna.
A'a, tambaya na yi.
Kai ka san yana cikin malaman ikhbari, kuma ba mu kadai bane muke da wa'annan.
Wannan Sharafuddin Al-Musawi mai Al-Murajat yana cikin ikhbariya ko usuliya?
Shi malamin usul ne.
To shi ya faɗa, ka duba Muraji'at, ya faɗa cewa duk abin da ke cikin usulul kafi maqtu'un bi sihhatiha.
To wannan ijtihadi ne na Wato kuna ji ko?
Okay. Akaramaka Allahu. Ka gane? To yanzu kamar yadda na faɗa, alaga ta malam.
Kai shi'a ne ko sunna?
Ni?
Eh.
Ni ahlus sunna ne.
Yawwa, ahlus sunna, ka da Imam Maliki ahlus sunna ne?
Yana ƙwarai?
Yawwa, malamai nawa ne na ahlus sunna kuke saba musu, wasu kuma kuke kafurta su?
Akan me?
Akan saɓani da dama.
Ka kan buga min misali.
Na san kai kafin in zama shi'a ne ma sunni ne ko?
Eh.
Kafin in yi a duniyar shi'a dole sai da na fara a gida. Yawwa. Saboda haka
Akwai sunna, akwai muna sunna.
Ba wahabi ba ne.
Kaga in ba wannan ai baka san wani in ka kira ni ba wahabi, banda wannan ai akwai sunaye guda uku, barin karasa maka. Kuna ce mana al-mukhalifuna, kuna ce mana al'amma, kuna ce mana annawasi. Haka ne?
Mukan kirayi wasu nawasi, ba dole ba ne.
A'a, ai malam, barin faɗa maka istilahin ku, duk mutumin da ya yadda cewa Abubakar ya fi Ali daraja a gurin ku nawasib ne.
Me istilahin nawasi a duniyar sunna?
A duniyar sunna mutumin da ya kafa gaba da ahlul baiti.
Ahsantum, ahsantum. To in kai kana cikin su, lalle kana cikin nawasi.
A'a, ku ai a gurin ku naku istilahin, duk wanda ya yi takadimin Abubakar ya yadda ya fi Sayyidina Ali daraja nawasib ne.
A'a, ba haka ba.
Ba haka ba ne? Yanzu idan na faɗa maka littafin da malamin ya rubuta ya ƙirgo.
To ka ji matsalar ka, sai ka dinga kafa mun hujja da wani.
Ok, to shikenan, ba zan yi hujja da littafi ba, da kai zan yi hujja. Kai yanzu idan za mu tattauna da kai, idan za ka yi min hujja a matsayina na ɗan sunna, da ka za ka zo ka min hujja ko littafi za ka zo min da shi? Eh? Maganar da kace Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, na ce ka faɗi inda ya karanto ta. Assalamu alaikum.
Malam Asadu Sunna, ba zan iya tattaunawa da kai ba.
Ba za ka iya ba?
Ba zan iya ba, saboda na lura ba gaskiya kake so ba, kana neman ɗan ne.
Ok, to a dama sharaɗin bari ka ji, da haka ji.
Ka ji, ka saurare ni.
To na tsaya.
Kai ka kira waya ta, amma ba za ka saurare ni ba.
To na tsaya.
Idan da gaske kana da dukkan dalilan da ake buƙata na sukan shi'anci, ka yi kaset sai ka aiko. In ka aiko ni kuma sai maka.
To yanzu abin da zan ce maka, maganar da kake faɗa, Bari ka ji.
Ba da lokacinka.
A ɗan uwa mai saurare, wannan ɗaya ne daga cikin malamai wanda suke ɓangaren Shi'a wanda suke ta haddi ga Ahlus Sunna cewa a shirye suke. Da haka abinda nake cewa daga ƙarshe, madama suna jin cewa sun shirya za su kare aƙidarsu, ko ba a buɗe take, duk wanda ya shirya zai tattauna da mu, za mu iya tattauna da shi. Amma dai kawai sharaɗin shine ya zamanto kayi karatu, a kare zamanto baka san koyon ba, abin da ka sani na addini jahili ne kai, ka wahal da kanka, ka wahalar da mu. Kuma dukkan wani ɗan Shi'a, ba ina maganan ba wai gama garinsu ba, malamansu nake magana. Duk wani ɗan Shi'a da yake jin cewa ya yi karatun da zai iya ba shi ci kariya, ga mu gashi, ya san mu ba ɓoyoyi ba ne, ya neme mu kawai. Allah ta'ala shi da mu. Assalamu alaikum.